Masu kallo, muna tafe da labaran nan guda huɗu. Sai ga wani labari mai dumi ya shigo mana daki yanzu yanzu wanda ya shafi aljihun kowane ɗan Najeriya. Bayan watanni na kukan tsadar rayuwa, an samu labari mai daɗi game da farashin man fetur, wanda ake ganin ya fara sauka a wasu sassan ƙasar nan. Shin menene gaskiyar maganar? A yau mun samu rahotanni cewa an yi wata ganawa ta musamman tsakanin shugabannin kamfanin NNPCL da kuma wakilan gwamnatin tarayya. Babban dalilin wannan zama shine yadda za a daidaita farashin mai bayan matatun cikin gida sun ƙara ƙaimi wajen samar da man fetur. Rahotanni daga birnin Lagos da Abuja sun nuna cewa wasu gidajen mai masu zaman kansu sun fara rage farashin lita da kusan ₦50 zuwa 100 idan aka kwatanta da kwanakin baya. Wannan na zuwa ne sakamakon ƙaruwar man da ake tacewa a cikin gida, wanda hakan ke rage kuɗin jigilar man daga ƙasashen waje. Wannan labari ya sa direbobi da masu ƙananan sana'o'i fara numfashi, duk da cewa har yanzu akwai wasu gidajen man da suke taurin kai wajen kin rage farashin. Masu sharhi na ganin cewa idan wannan sauƙi ya tabbata a duk faɗin ƙasa, to farashin kayan abinci ma zai iya sauka nan ba da dadewa ba. Shin a garinku nawa ake sayar da litar man fetur a yau? Shin kun fara ganin alamun sauƙi ko har yanzu farashin yana nan a yadda yake? Ku gaya mana sunan garinku da farashin lita a comment domin wasu ma su sani. Kar ku manta ku danna like domin murna da wannan labari.